Shine daga cikin alamomin tashin alkiyama bayyanar azzaluman shugabanni, mugaye, marasa imani, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata, wanda ba su da wata ajanda, kullum sai yaya za su yi su gallaza wa talaka, yaya za a yi a tatse shi. Zukatansu sun mutu, ba sa tunanin wasu hanyoyi da za a bi na haɓaka tattalin arziki illa a zo a daka wa talaka wawa. Ɗan abin da yake gurgurawa da shi wanda ba isassa yake ba, a zo a daka mai wawa, wannan ɗin ma ana raba daidai da shi. Wanda mu a nan Najeriya waɗannan alamomin sun fi fitowa fili sama da sauran wurare. Yanzu dai kana ga ɗauki ba daɗin da ake yi a ƙasan nan akan maganar wannan shaiɗanin harajin da shugaban ƙasa tun bai wuce wata 2 ba ya jajibo wannan rigima na batun harajin nan. Aka kafa Almajalisul Watani lil Iqtisad, National Economic Council, wanda an yadda masana tattalin arziki ne su da kansu, duk da cewa tattalin arzikin da suka sani dama tattalin arziki ne a mahangar Bature, a mahangar Turawan Yamma na jari hujja, amma su ma duk da haka suka ba da shawara, suka ce a tsaye da abun. Shugaban ƙasa ya biris. Aka zo gwamnoni duka suka haɗu suka yi zama, gwamnonin Arewa su ma a rubuce suka ce ba su amince ba, ya kamata a jingina wannan. Ya yi biris. Haka kuma duk masu faɗa a ji, masu ruwa da tsaki, shugabanni duka na Arewa suka ƙara haɗuwa, su ma suka ƙara rubuta matsaya cewa ya kamata a jingine. Nan ma shugaban ƙasa ya yi biris. Yanzu sai ya ce majalisar ƙasa ita ce za ta iya ɗaukan a takrirun niha'i, su ne za su fitar da final decision na wannan abin, a yi ko kar a yi. Sai aka fara bin su sanatocin one after the other, ana contacting ɗinsu, ana ƙoƙarin nuna musu su tsaya a kan wannan ƙudurin a tabbatar da shi. Sun zauna a cikin satin nan, shekaran jiya mun ga debate ɗin da aka yi a Senate da yadda aka tada jijiyar wuya tsakanin ɓangaren 'yan jari hujja, 'yan kare muradan shugaban ƙasa, saboda cimma miyagun manufofinsu, saboda su in jifa ya haye kansu ya faɗa kan kowa, saboda sun mai da shugaban ƙasa shine malikul mulki, suna neman mukamai a nan gaba, suna ganin shi ke ba da mulki, zai ba su. Saboda haka sun tsaya ka'in da na'in sai an ci amanar al'ummar da suka aika su majalisa, sai an ci amanar talakawan da suke wakilta. Sun kafe akan wannan harajin, lalle ilalla sai an tabbatar da shi. Da kuma ɓangaren da suka kiyaye wannan amanar, suka tsaya a madadin talakawa. Mun ga Sanata Barau Jibrin wanda i fito daga Kano. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, damar da Allah ya baka, muna roƙon Allah ya ƙwace ta. Yanda ka ci amanar al'ummar da suka aika ka, ka zauna kana tada jijiyar wuya sai an cuci talakawan Najeriya, sai an ƙaƙaba musu wannan haraji, a jefa su cikin kunci. Allah, muna roƙonka ka jefa Barau Jibrin cikin kunci, da dukkan sanatocin da suke tare da shi, Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya a madadin talakawa, mun ga Sanata Ndume, muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Wannan mutumin mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha jefa rayuwarsa cikin haɗari, a mai taron dangi, ya rasa abubuwa da yawa saboda fighting a madadin talakawa. Ire-iren waɗannan, Allah, muna roƙonka ka ƙara ba su dama. Allah ka kiyaye su da kiyayewarka. Da dukkan waɗanda a fai da ɓoye suke tsayuwa wajen bin haƙƙin talakawa, Allah ka tsare su. Wa'ancan 'yan jari hujja wanda su in dai akan biyan buƙatar su ne sun yadda su sai da talakawa, irin su Barau Jibrin da shaidanu ire-iren su, yana tada jijiyar wuya wai sai an tabbatar da wannan harajin wanda mun san ƙarya ne.
Ba Najeriya ba ne za ta kawo irin wannan ƙudurin mai hankali ya yadda. Don mutanen nan duk abin da ya kamata ƙasa ta dogara da shi ta riƙe kanta sun lalata shi. Mai ne da muke gadara, sun sayar da shi. Sun ciyo basussukan da abin da suke tarawa a yanzu, idan Najeriya ta yi generating duk abin da ta mallaka a cikin shekara, kuɗin bai wuce ya biya interest, kuɗin ruwa na bashin da ta ci ba. Ba asalin kuɗin ba fa, ruwa. Kuma duk wannan maƙudan kuɗin da suka ci, me suka yi? Me muka gani a ƙasa? To komai ya ƙare, yanzu kuma an dawo kan talaka, bari a dinga ƙaƙaba musu haraji. Ai mun san haraji ba bakon abu bane, kuma a duniya ana biya, amma ana ganin impact, ana ganin gurbinsa, ana gani a ƙasa. Amma waɗannan azzaluman mutane za su zo su ƙaƙaba mana harajin ne fa, su tatsi kuɗin kuma su ci gaba da waccar facakar da suke. Za a saya wani jirgi, za a saya masu wani motocin miliyan ɗari ɗari, za a yi kaza kaza kaza. A fili za a kawo budget a nindinka shi. Makaranta ɗaya a ƙasar nan ta kawo budget ɗinta na shekara, kwaleji ƙwaya ɗaya ta kawo budget ɗinta na shekara tana neman 600 million, amma da ya zo majalisa aka mai da shi 40 billions, 40 billions da wajen 800 million. Kuma duk duniya ta gani, kuma ba a yi komai ba. Duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya. A wannan ƙasar ne za mu yadda wani tsinanne ya zo ya ce wai za a saka haraji kuma mu goyi baya? Na rantse da Allah, wannan gwagwarmaya ce tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin talakawa da shaiɗanun 'yan jari hujja. Muna bin wannan abun bin kwakwafi. Duk tsinannen da sunansa ya gitta muka ga yana goyon bayan tabbatar da wannan harajin, billahi lazi rabbil ka'aba, mu da shi, mu da shi. Duk tsinannen sanatan da ya goyi bayan wannan kuduri, kowaye shi, ko me ya taka, billahi lazi la ilaha illa huwa, zai dawo ya same mu, mu talakawa, kuma za mu hukunta shi, domin ai zaɓe bai kare ba. Sai mun tona musu asiri, ba wanda sunansa zai gitta. Kuma duk wani shegen sanata da bai fito mun gan shi ƙarara faɗa da wannan abun ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, fantazir, fatarabbasu, fatarabbasu, inna ma'akum mutarabbisun. Ku jira mu, wallahi sai mun tona musu asiri. Kowaye shi a ƙasar nan, kowaye ubansa, ko me ya taka, na rantse da Allah sai mun tona mai asiri, kuma sai mun karya shi. Muryar talaka ta fi taku, domin da bazar talaka kuke taka rawa. Talaka ya ba ku ƙuri'a, talaka ya aike ku, shi ya ɗaure muku gindi, kuma shi kuke zuwa ku ci amanarsa. Uwar me kuka yi da kuɗaɗen baya? Yanzu wannan da kuke nema, me za ku yi? Me muke tsammani za ku mana? Yaudara ce da ƙarya. Wannan harajin, masifar da take cikinsa Allah kaɗai san iyakarta, da kuma manufa ta tabar da wannan yankin na arewa. Manufa ce ta a tabar da mu komai, a tabar da mu, mu wayi gari ba mu da komai, yanda in ma raba ƙasar za a yi shikenan, dama da aka gama kasara mu. Wannan ba za mu yi shiru a kai ba. Shedanun 'yan siyasa cikin mu, 'yan jari hujja, wanda saboda sun je an cika musu aljihunsu da kuɗi, da 'yan iskan malamai waɗanda za su je a biya musu bukatunsu, su zo su yaudare mu, ko wallahi ƙarya suke, kar muke kallon su. Bakin rai bakin fama, ba za mu yi shiru ba. Muna roƙon Allah, wannan kuduri Allah ya rusa shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin wannan kuduri, mun san shi ko ba mu san shi ba, mun gan shi ko ba mu gan shi ba, Allah ka yaye mana shi mu gan shi, don mu san su wane ne maƙiyan mu, su waye masoyan mu. Allah, duk wanda yake da wata manufa ta a kuntata wa talaka, ya Allah muna roƙonka ka kuntata masa. Duk wanda suke kulla wa talakawa makirci, Allah muna roƙonka ka wargaza su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah, sauƙi kai kaɗai kake sauƙaƙawa, sauƙinka muke nema, Allah ka sauƙaƙa mana. Ya Allah, wannan kuduri na haraji, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi. Duk waɗanda suka tsaya masa cikin munafukan 'yan siyasa, Allah ka wargaza su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya ka'in da na'in wajen yaƙar wannan mummunan kuduri, Allah muna roƙonka ka tsaya musu, Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.